Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari. Shirin da ya saba bibiyar wasu al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye. A cikin shirin namu na wannan rana, muna nan ɗauke da rahoton nan na ina gizo yake yin saƙar ne. Wasu mata da suka shiga cikin karɓar tallafi na naira 50,000 50,000 a kowane wata da gwamnatin jihar Kano take yi, sun nemi ɗaukin gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf kan abin da suka kira ana neman yi musu walawala ko kuma rijiya ta ba da ruwa, amma kuma wane tudu wane gangare guga ya hana.
Tun jiya da muka zo gidan gwamnati ake mana wasa da hankali. 50,000 50,000 ne mai girma gwamna ya ba da akan a ba mu.
Sai dai kuma ashe rashin faɗar suna akan lokaci ne watakila ya janyo liman ya makara.
Wannan abu ba wani abun damuwa ba ne.
A wajen walimar wani aure kenan ake ta raƙashewa. Sai dai kuma lokacin da ake kan hanyar kai amarya ɗakinta, sai angon ya kira ta a waya ya ce ya sake ta saki ɗaya, abin da ya janyo murna ta koma kuka tsakanin ƙawayen amarya. To kowane laifi amarya ta yi har aka yi mata wannan yankan ƙauna? Sai ku biyo mu. A daidai lokacin da aka kasa gano masu garkuwa da mutane da suke wa 'yan Dawakin Kudu ɗauki ɗaiɗai tare da neman kuɗin fansa a wajensu, sai ga shi dubin wani alaramma mai sayar da kayan miya ta cika lokacin da aka gano gawawwaki guda biyu a gidansa, ciki har da gawar abokinsa da ya jima yana karɓar miliyoyin naira a hannun 'yan uwansa da sunan biyan kuɗin fansa.
Ya zo ya gina gida a Dawaki, a ɗan kidnapping ne, ɓacin mutanen da ya kama ana kwashe ƙasar gunnan kuma so gaskiya sai aga mutum.
Turka shi. Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, sai a gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke tafa da su, da ma jin yadda kifin farko ya ɓulla a ƙasar China cikin shekaru miliyan 530 da suka wuce. To kowane kifi ne ya fi kowane kifi tsufa a duniya? Za ku ji ƙarin bayani ta cikin rahoton Kowane Tsuntsu. Suna na Tukur S. Tukur, wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, ku dakace mu. To kam kai tsaye bara mu buɗe labulan shirin namu daga unguwar Hotoro a birnin Kano, inda abin nema ne ya samu a unguwar, wato shine buɗe sabon ofishin 'yan ƙato da gora don inganta tsaro a Hotoro da kuma kewaye. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da ake fama da faɗace-faɗacen daba a birnin Kano da kewayen, ko da yake a iya cewa ya zuwa yanzu faɗan daban ya ɗan lafa kaɗan ba kamar baya ba. A yayin da yake ganawa da Salisu Usaini Usman, kwamandan 'yan bijilanti a Hotoron, ya yi ƙarin haske da kuma yadda ofishin zai taimaka don rage matsalolin tsaro.
Sunana Arfat Adamu. Don mu samo wa al'umma tsaro kuma mu ma mu ƙara wa kanmu tsaro, shi sa Allah ya taimake mu wani bawan Allah ya buɗe mana wannan guri. Saboda yana son tsaro a unguwar, kuma unguwar alhamdulillah dama akwai tsaro a cikinta, tunda OC Provost na Kano State a nan yake. Sakamakon gaskiya an dai kaji an yi sata a nan, to sai dai in bako, kuma in Allah da Allah yana ba mu sa'a mu kama su.
Shi kuma babban kwamandan 'yan bijilanti a Kano, Alhaji Shehu Rabiu, ya roƙi al'ummar Kano da su riƙa taimaka musu da bayanan sirri don kawo ƙarshen matsalolin tsaro a Kanan. Yana mai cewa ba komai ne za su iya sani game da ayyukan ɓata gari ba, kamar yadda babu wanda ya san uwar ƙuda sai Allah. A don haka bayanan jama'a za su riga taimaka musu domin yin ayyukansu yadda ya kamata.
Yana da kyau a ce ana taimaka musu da kayan aiki, kuma yana da kyau a ce kowane yanki, musamman wannan sabon ofis da aka buɗe, su kafa cikakkun elda wanda za su rinka bai musu kes daga caji ofis ɗin 'yan sanda zuwa kotu. Wani lokaci za ka ga an kai mutum an sako shi, sako shi ɗin nan yana karya gwiwar jami'an tsaro, wato mu kenan 'yan bijilanti, saboda muna ganin cewar mun kama mai laifi kuma ya riga mu dawowa gida. To rashin manya da ba sa bi.
Ko yaya 'yan sanda a Kano suka ji da wannan yunkuri na samar da sabon ofishin 'yan bijilantin a Hotoro? Ga DPO Hotoro Malam Umar ya yi ƙarin bayani.
Daga ranar da Allah ya kawo ni Hotoro zuwa yau, na samu cikakken haɗin kai daga members Na Vigilant Group. Sannan ba ni da ƙorafi da kowa. Na yi alkawali zan tafi da su 100% kuma tsakanina da Allah, kamar yadda zan tafi da sauran 'yan sanda. Kuma a shirye muke mu nuna musu inda ƙa'idar doka take.
To kai tsaye bara shirin namu ya leƙa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, inda kallo ya koma sama bayan da aka jima ana zargin masu garkuwa da mutane suna yi wa 'yan Dawakin Kudun ɗauki ɗaiɗai tare da neman kuɗin fansa a wajensu. Sai dai kuma abin ɓoye ya fito fili, don kuwa tuni wani alaramma kuma mai sayar da kayan miya ya shiga hannun jami'an tsaro bayan da aka gano gawarwakin mutane guda biyu a gidansa, ciki har da gawar abokinsa da ya jima yana karɓar miliyoyin naira a hannun 'yan uwansa a matsayin kuɗin fansa. Rabiu Sadauki Kura ya rawaito mana cewa wannan alaramma mai suna Abdulaziz kayan miyansa ya fi na kowa araha a Dawakin Kudun, ashe kuma ba a san shigo-shigo babu zurfi ba ne. A cewar shaidun gani da ido, dubin Abdulaziz mai kayan miya kuma alaramma ta cika ne bayan fara jin warin gawa a gidansa.
Farko ɗaukar da aka yi na ɗan uwana, shi fara ba mu labari an ɗauke shi, sai kuma zuwa kuma ba mu labari ai an ɗauke wani, ina tare da wani. Sai kuma daga baya suka aka kira wani a waya a ƙaramar murya da nake cewa ina zargin Abdulaziz da janye wannan Abdulaziz din. Duk mutum da yake zargi ba ta kamata ka janye zargi ba, ka gane zargi ba gaskiya ba ne. Kuɗaɗe abin da muka tura a yanzu 12,800,000.
Tuni dai jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda da ni civil defense da kuma hukumomin kare haƙƙin bil'adama suka dira a garin na Dawakin Kudu, kuma zuwan su ke da wuya sai aka gano gawa ta biyu a gidan Abdulaziz. Nan fa sai kallo ya sake komawa sama.
Sunana Jamila Abdullahi Dawakin Kudu, a ƙarƙashin Kwamarat AA Ayagi Human Rights Network. Mun haɗu da ibtilaki a garin Dawakin Kudu, abin da abin al'ajabi wanda yake cewar wanda aka kama da wannan laifi almajiri ne a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. An same shi da laifuffuka tari da yawa. Sannan a cikin gidansa still yanzu muna gurin mun an samu gawa a cikin gidansa wanda yake cewar ba a san ko gawa su waye ba. Yanzu ga motar state CID nan da CDPO da Human Rights Network, duk dai an haɗa jami'an tsaro a wannan guri.
Wannan al'amari dai ya girgiza al'ummar ta Dawakin Kudu, ganin cewar ashe sun jima suna zaune da kunama a cikin wandonsu ban sani ba sai da suka zazzago ta.
Mun yi jimami na gaskiya ganin wannan ya shigo Dawaki, izo i buɗe kafarsa a Dawakin Kudu. Magana ta gaskiya, mutane har suka yi da shi haka, kuma so gaskiya lamari ya mana illa fiye da tunanin mutane. Ya zo ya gina gida a Dawaki, a dan kidnapping ne. Bacin kidnapping abin ya wuce haka, domin yanzu an zo gidansa, akwai silaf a gidansa, bacin mutanen da ya kama ana kwashe ƙasar gunnan, kuma so gaskiya sai aga mutum.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, yayin da Rabi Sadauki Kura ya tuntuɓe shi, ya ce suna gudanar da bincike akan al'amarin kuma za a ji su nan ba da jimawa ba. To kowa da ya kwana lafiya shi su. Da wannan kuma bara shirin namu ya leƙa ƙasar Tanzania. Yadda ƙawayen amarya kenan suke ta raƙashewa a wata walima da aka shirya a garin Dar es Salaam da ke ƙasar Tanzania lokacin da aka kammala ɗaura auren wata amarya da angonta.
Tulivyoana siku ya ndoa.
We got married.
Sai dai wane tudu wane gangare, ba tare da ɓata lokaci ba sai wajen wannan biki ya koma wajen tagumi da kuma rusa kuka tsakanin ƙawayen amaryar. Jim kaɗan bayan da angon amaryar ya sake ta saki ɗaya.
They signed the divorce papers on the same day.
Awanni 2 bayan da aka ɗaura aurensu.
This woman was rejected by her husband just 2 hours after their wedding.
Amaryar mai suna Hanifa Sa'idi.
Naitwa Hanifa Saidi.
Mai shekara 26 da haihuwa a duniya.
And I am 26 years old.
Ta ce ya kamata sakin da aka yi mata saki ɗaya awanni 2 da ɗaura auren nata a ƙarshen makon nan ya zame wa amare da 'yan mata darasi, kamar yadda ya kamata a ce buzu a masallaci ya zama wa tinkiya wa'azi.
Yani ilichukua tu yani mpaka masaa 2.
She believes that many other women can learn from her experience.
Nilipofika pale tu hotelini nikaoga.
As it is common for women to find themselves in situations that lead to similar mistakes.
To kowane laifi amarya Hanifa ta yi wa angonta har ya sake ta akan hanyar kai ta ɗakinta awanni 2 bayan ɗaura aurenta?
What did this woman do that made their marriage last less than 2 hours?
Bara mu ji. Hanifa dai ta fara soyayya ne da wanda zai aure ta, Malam Kamaluddin, a shekarar 2019.
In 2019, I fell in love for the first time.
Sai dai a cewar Hanifa, babban kuskuren da ta yi shine inda ta yi soyayya da maza biyu.
I fell in love with another man. As women,
Wanda kuma hakan haramun ne a ƙasar ta Tanzania, musamman idan aka kai kuɗin aure.
And I ended up dating two guys.
Mimi binafsi sikujua ile mimba ni ya
Amma Hanifan sai ta ce ta ki faɗa wa kowanne daga cikin mazajen da za su aure ta abin da yake faruwa, cewa tana soyayya da maza biyu.
And her refusal to tell the truth to her husband.
Ashe kuma rahotanni sun ce saurayinta na farko da ta rabu da shi saboda ba shi da kuɗin kula da ita ko da an ɗaura musu aure.
When I found out that my new boyfriend was poor and couldn't take care of me financially.
Baada ya kuilea ile mimba,
Abin takaicin a cewar Hanifa shine amince masa da ta yi kafin aure.
Nikaa kwenye mahusiano na wanaume wawili.
Kuma ta so shiga gidan sabon mai gidanta da abin kunyar da ta aikata. Amma bayan sabon mijin nata, Ango Kamaluddin, ya samu labarin abin da Hanifa take ɓoye masa.
When the man found everything, there was nothing left to tolerate.
Awanni 2 bayan ɗaura aurensu, kuma akan hanyar kai ta ɗakinta, sai kira ta ta waya. A nan take ya shaida mata cewa ya sake ta saki ɗaya.
No other option but to divorce.
Nan fa ƙawayen amarya suka rushe da kuka. Allah sarki Hanifa, a jawabanta tana zubar da hawaye.
Kiukweli mimi maneno ya watu mtaani wanavyo
Ta ce ba ta zargin mijin nata saboda ɗaukar wannan mataki da ya a kanta na sakinta daidai lokacin da ake kan hanya domin kai ta ɗakinta.
I don't blame him for his reaction. Discovering my lies was a clear sign that our home
Daga nan Hanifar cikin zubar da ƙwalla dai ta roƙi mata a duk duniya da su riƙa faɗa wa mazajensu gaskiya, musamman waɗanda suke ƙauna kuma suke son su aura.
Waambie ni wanaume tu.
I urge all girls and fellow women to always be honest with their husbands.
A yanzu haka dai Hanifa, zancen nan da nake muku, ta koma sayar da kifi a bakin titi.
Due to the mistake she made, she now has to sell fish to support herself.
Da kuma sayar da kifin ma ya gagara, sai ta koma sayar da kayan gwanjo.
Nikaamua nimwongopee yule mwanaume.
To kowa dai da kyau ya sani. Yanzu kuma ga Aminu Ahmad Lash zai karanto saƙonnin muryoyi da kuke turowa ta cikin shirin naku na Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari.
To, saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na Karkaɗa Kunnuwa ya fara ne da
Sunana Aisha Hotoro. Rahoton da ya fi ɗaukan hankali na shine na hauren 'yan wanki da gwamnati ta shafa jan fenti. To ina jawo hankalin gwamnati da dan Allah wannan wajen a fasa rushe.
Ba da taimako, Allah ya saka masa da gidan alkhairi, Allah ya biya sa da gidan aljanna. Sako daga Islam Sidi Mirji Doguwa.
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
Da wannan kuma bara mu je ga rahoton nan na Kowane Tsuntsu. Rahoton na Kowane Tsuntsu na wannan makon zai yi nazari ne akan tarihi da kuma asalin samuwar kifi akan doron ƙasa. Kifin farko ya bayyana ne a wani kogi a can ƙasar China a tsakanin shekaru miliyan 480 zuwa shekaru miliyan 530 da suka wuce. Wane mutum? Daga nan ne fa kifaye suka fara bazuwa a duniya, ciki har da birnin Kano. Kifin da ya fi kowanne daɗewa a duniyar shine Methuselah, wanda ya ɗauki shekara 92 a raye ba tare da an kama shi ba, balantana ya shiga tukunyar miya, kuma ya gama rayuwarsa a ƙasar Amurka. A duk duniya dai ƙasar China ce ta fi kowace ƙasa yawan kifaye, ƙasar da aka fara gano kifi a can. Sannan rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar ta China a shekarar 2021 ta samar da kifaye tan miliyan 86, kwatankwacin kaso 40 zuwa kaso 45 cikin 100 na adadin kifin da aka ci a shekarar ta 2021 a duk duniya. Kuma har yau har gobe ƙasar China ce tafi kowace ƙasa a duniya cin kifi. Daga nan sai ƙasar Indonesia ta biyu, India ta uku. Kwamarar Mukutar Abdullahi Gadon Kaya masani ne akan al'adun Malam Bahaushe da kuma alaƙarsa da dabbobin da yake rayuwa na kusa da shi, ya ƙara fito da irin baiwar da Allah ya yi wa kifi.
Kifi ɗaya ne daga cikin dabbobin da ake samun su a ruwa a ƙasar Hausa, ko da yake akwai kifaye iri-iri a duniya, don kusan ana ganin cewa kifaye iri daban-daban a duniya sun kai kusan kimanin 20,000. Ko da yake ana ganin kifi ya riga dabbobin tudu zuwa, amma duk duniya in dai akwai ruwa to kifi za a same shi ya je ko ina ne a duniya.
Wata baiwa da Allah ya wa kifi, sai siffarsa ta yi daidai da yadda zai yi tafiya daidai a cikin ruwa. Wato Allah ya masa fata mai santsi don ya ji daɗin ratsa ruwa yadda yake so. Kuma sai Allah ya masa wasu ƙayoyi a jikinsa waɗanda suke taimakonsa wajen yin iyo a cikin ruwa. Wutsiyarsa ta fi taimaka masa wajen yin iyo a ruwa. Akwai manyan ƙayoyi a bayansa, sannan kuma akwai wasu a ƙirji, akwai kuma wasu a kunnuwansa. Amma na wajen kunnuwan ana a wajen cikinsa suke, ana ce musu cibiya. Amma ƙayar wutsiyarsa da ita yake sauri ya tura kansa ya yi iyo duk inda yake so. Kifi yana da wata jaka ta iska wadda ita take ɗauke da nauyinsa. In yana so ya yi sama ƙwarai ko kuma ya yi ƙasa can, to da ita zai yi san yadda zai yi ya rage wannan iskar da take cikin jakar, sai ya yi yadda yake so, ko ya can sama ko kuma ya ƙasa. Kifi yana da zuciya da ciki da timbi da dubura kamar dabbar tudu, kuma yana da jini mai yawo a jikinsa. Kifi ba shi da kunne, amma yana da waɗansu ƙasusuwa a kansa waɗanda da su yake ji, ko da yake jin nasa ba sosai ba. Kifi yana da 'yan hanci-hanci ƙanana a jikinsa waɗanda da su yake jin warin abu.
To anan kuma wasu daga cikin mata ne suka rugo tare da neman gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf AKY da ya shiga lamarinsu, suna masu cewa rijiya ta ba da ruwa amma wani tudu wanne gangare, sun zargi guga da hanawa. Domin kuwa tun bayan kaddamar da rabon tallafin naira 50,000 50,000 ga mata sama da 5,000 da aka zaɓo da ƙananan hukumomin jihar Kano 44, kuma gwamnan ya miƙa wa wasu daga cikin mata a matsayin ƙaddamarwa naira 50,000 50,000 ɗin. Ragowar matan kuma jagororin siyasa na yankunan ƙananan hukumomin su ne za su ɗauki alhakin raba musu. Sai gashi wanda aka ɗora wa alhakin rabon kuɗin sun yi ɓatan dabo sama ko ƙasa.
Mun zo gidan gwamna ranar Asabar akan cewar za mu karɓi kuɗaɗenmu na tallafi. Gaskiya muna zargin shugabanninmu na ƙaramar hukumar Fagge ga baki ɗayansu, domin tun jiya da muka zo gidan gwamnati ake mana wasa da hankali. Akwai CRC, akwai Kantoma, akwai SASA. Gaskiya mu su muke zargi akan inda kuɗaɗenmu suka makale da mai girma gwamna ya bamu. 50,000 50,000 ne mai girma gwamna ya ba da akan a bamu.
Mai girma gwamna, kamar yadda kowace ƙaramin hukuma jiya, ƙananan hukumomi guda 44 kowa ya tafi da wannan tallafi na cewa mata su je su ja jari. To su kowace ƙaramin hukuma an bata, ƙaramin hukuma Fagge mu ne ba a ba ba. To mai girma gwamna, mun san ka adali ne, ba wanda aka ba naira ɗaya.
Ko yaya aka yi aka haihu a ragaya? Honorable Habu Ibrahim Fage shine kantoman Fage, ya warware zare da abawa. Ko da yake Honorable ɗin ya yi zargin cewa rashin faɗar suna akan lokaci watakila shi yasa liman har ya makara.
Wannan abu ba wani abun damuwa ba ne. Dukkansu an samu list guda biyu ne, ɗaya wanda CRC suka yi, ɗaya wanda kuma elders suka zauna suka yi. Waɗanda list ɗin guda biyu dukkansu mutanen Fage ne. So ba wani abun damuwa ba ne. Za mu kasance cewar a ga cewar an biya kowanne, wasu su karɓa wannan watan, wasu su karɓa watan gobe. Dukkansu babu wanda zai kasance cewa ya asara ko kuma ya rasa wannan tallafi daga wajen gwamna. So saboda haka a kwantar da hankali.
Wanda kuma da shi ya kamata mu ja labulen shirin. A madadin wanda ya ɗaukar mana sauti akan na'ura Bashir Ali Ali, sai abokan aiki Salisu Usaini Usman da Shamsu Kwandila Mascom da Kabiru Abubakar Sheshe. Rabiu Sarki Kura shine jagoran shirin. Ni Tukur S Tukur da na shirya na gabatar nake cewa bisalam.